عبد الرحمن بن معمر الأنصاري عن أبي يونس مولى عائشة رضي الله عنها عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم
Ya karɓo daga Aisha mata Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wani mutum ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhali yana tsaye a ƙofa, ya Rasulallahi, ni nakan waye gari ina da janaba, gashi ko ina nufin zan yi azumi a wannan rana.
أن رجلا قال يا رسول الله إني أصبح جنبا وأنا أريد الصيام. فقال رسول الله
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ni ma nakan waye gari da janaba, gashi ina nufin yin azumi, amma daga baya bayan alfijir da yake to in wankan kuma in azumin.
وأنا أصبح وأنا أريد الصيام فأغتسل وأصوم. فقال الرجل يا رسول الله إنك لست مثلنا.
Sai mutumin mai tambayar ya ce, ya Rasulallahi, ai kai ba tafiyan mu ɗaya da kai ba, ba kamar mu kake ba, domin kai Allah ya ce baka da laifi a baya, baka da laifi a gaba.
فغضب رسول الله
Wannan magana da wannan mutum ya faɗa sai ta sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya fishi.
وقال والله إني
Manzo Allah ya ce, na rantse muku da Allah, ni ina sa ran na zamo duk na fi ku tsoron Allah,
وأعلمكم بما أتبع.
na fi ku sanin abin da ya dace in bi. Babu kafaratin
باب كفارة ما تعالوا في رمضان.
Wato hadisin da Imam da haka shi yasa kenan ashe an aka ce ai sun bar kenan kamar ba a toshe wannan kafar ta cewa a bar sha'awar dan Allah ba.
نعم.
To
باب الصائم
babu hukuncin mai azumi dan idan ya haɗiye yawunsa.
حدثنا محمد بن عيسى.
Haɗiye yawun nasa zai sabauta a ce azuminsa ya ɓaci ko kuwa. حدثنا محمد بن عيسى نا محمد بن دينار نا سعد بن أوس العبدي
عن مسدد أبي يحيى عن عائشة أن النبي
cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sumbantar ta alhali yana azumi, yana tsotsar harshenta ma har ya taɓa harshenta.
وهو صائم ويمس لسانها. قال ابن الأعرابي
A Ibn al-Arabi ya ce,
بلغني عن أبي داود أنه قال
wato almajirin Abu Dawuda, na sami labari daga Abu Dawud cewa Abu Dawuda ya ce,
هذا الإسناد ليس بصحيح.
wannan isnadin ba ingantacce ba ne. Wato shi dai abin da ya ɓaci ko kuwa.
قال ابن عمار في حديثه
Isa ibn Hammadin ya faɗa a dasar wayar.
قلت لا بأس به.
Sai na Umar ce, sai na ce da manzon Allah, kurkuren baki ai ba laifi mai azumi dan ya kurkure bakinsa.
ثم اتفقا.
Sannan kuma ruwayar tasu su biyu ta dace. Kala manzo Allah ya ce, fama to dan ka sumbaci mace kana azumi da a ce ka kurkura bakinka kana azumi, ai duk ɗaya ne. Me bambanci tsakaninsu? Ai ba wani bambanci tsakaninsu. Wato mahaɗin ta yi mace sumbantar macen ana azumi karahiya ne ga wanda yake ya san sumbantar macen ba zai jawo masa a ce maziyi ko mani ya fita daga gare shi ba. Amma wanda yake tayo yana kokwanto ko maziyin ko maniyin zai fita daga gare shi, ko wanda yake ya tabbatar ma sai ɗaya daga cikinsu ya fita, to wannan sumbantar macen haramun ne a gare shi.
نعم.
Tunda dai asali an faɗa a cikin azumi cewa yadda shi mai azumi ya da'u da'amahu wa shahawatahu li ajli, yana barin abincinsa, yana barin sha'awarsa saboda ni. Sumbantar mace ko ai ɗaya ne daga cikin hanyoyin sha'awa. A ɗaya ne daga cikin hanyoyin sha'awa, shi yasa an ce mai azumi ko yana barin wannan dan Allah Tabaraka wa ta'ala.
نعم.
Yawwa, to akwai kuma akan samu a cikin jinsin mutane waɗanda su a cikin nau'o'in mutane a samu wanda shi sun bar mace ma da nan yake biyan duk wata bukatarsa game da mace. Ibn Abdullahi ya ce,
قال عمر بن الخطاب
Umar ibn al-Khattabi ya ce, na shiga cikin wata murna haka, na ji jikina ya yi daɗi.
حششت فقبلت
Wannan ya jawo na sumbanci matata alhali ina azumi.
وأنا صائم. وقلت يا رسول الله صنعت اليوم أمرا عظيما.
Na je na ce, ya Rasulallahi, ai na yi wani mummunan lamari a yau, ya Rasulallahi, fa na aikata abu mara kyau.
قبلت وأنا صائم.
Na sumbanci matata alhali ina azumi.
قال
Sai manzon Allah ya ce,
أرأيت لو مرمرت من الماء وأنت صائم؟
minal ma'i wa anta sa'im. Ina.